نبينا مصطفى الكريم.
Sallallahu alaihi wasallam.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، حمد الطائعين الشاكرين، حمدا يليق بجلاله وكماله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ند له، خلق المخلوقات، قدر أقواتها وأجالها بقوله كن، اصطفى له الدين الحق إلى نفسه بالألوهية والربوبية. وقال تعالى: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة والعلم قائما بالقسط، لا إله إلا هو العزيز الحكيم. وأشهد الخلق على أنفسهم بقوله: ألست بربكم؟ قالوا بلى، شهدوا على أنه ربهم. أصلي وأسلم على خير خلقه محمد بن عبد الله، صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. رضي الله تعالى عن صحابته الأطهار الأبرار، خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان، وعلى سائر الصحابة والتابعين لهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ‘Yan uwana musulmai masu sauraron mu kamar kullum, barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi mai albarka, a inda za mu ci gaba da karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma na watan Ramadan. Wannan ina mai miƙa muku gaisuwa ta irin ta addinin Musulunci da ƙauli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To haka abin ya kasance. To kuma shi ɗa da kuke ganin shi, zakanta shi ɗa yana tare ƴan uwan baban shi. Da ƴan uwan shi bai bai ƴan uwan shi ba, bai bai na baban shi ba. Idan ko ƴan uwan baban suna da matuƙar yawa ba, kuma duka ba ya tare su. Ƴan uwan suna da matsala sun kusa cika ɗaki biyu, kuma ɗa kaɗai duk ya tattare su. Amma da babu ɗa kaga duka a dukiya za a yi ɗauka. Amma duk ɗaya tare su. Kuma wa'anda a dukiya, wanda dole dole ne duk juyin duniya a ce ga wani gado da cewa a'a, mutanen wanda za a yi juyin duniya su ci gado shi ne. Na farko first baba, na biyu ɗan ɗa, sai ko kuma in ce na farko miji da mata da kuma ɗan ɗa. An ga ɗan ma'aurata ko, sai kuma baba da mama. Wayannan su biyar ɗin nan wanda duk juyin duniya a ce wai ga wani gaban gado wanda ba su ci ba ko sun rasu ne sai an ba su. Amma fa ba ina nufin za a haƙo ƙabarinsu ba ne a sa musu gefe. A'a, in suna da ƴaƴaye a raye ko kuma in su ƴan uwansu za a ba su gadon nan. Na gan cewa wa'annan mutanen su dai gado ba za a hana su gado ba. Ita ma in suna ƴaƴaye za a ba su, kuma su ƴan uwa a gari ba su gado. To abin lura a nan shi ne, sun muka dawo muka cewa ƴaƴarka, ƴar uwarka, mace, ƴar uwa ce, ƴar uwa mama ce, ƙanwa ce, ga su nan duka mata fa, kuma duk Allah ya ce sai an ba su gado. Dukansu. Ina kenan addinin musulunci shi ya fara ƴantar wa mata. Yace dukansu sai an ba su gado. Mu duk mata nan muka leko kuma aka ce dukan sai an ba su gado. Ba mu yarda da wannan maganar da Yahudanci suke yi ba, ai za su karɓar ma mata ƴanci, su ma mata za su karɓar ma kansu ƴanci. Duk waɗannan rashin kunya suke. Addinin Musulunci shi ne ya fara an ƴantar wa mata ƴanci, shi ya fara karɓar musu. Kuma daina mana cewa ai ku za ku ƴantar musu, duk wannan maganar banza kuke yi. Kuma har yanzu babu wani addinin ka shi yana ba mu wa mata gado ba, babu shi sai addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kaɗai ne addinin shi ake ba wa mata gado. Wanda banda addinin shi ba wani addinin da ake ba wa mata gado.
To duk waɗannan gyararrafin da aka yi ana kyautata wa mata, to duk an yi ranar ne da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da Allah ne da ya zo ya yi komai, ya gyara komai, ya zama fes fes, ya sa mata za a ba su gado, a daina wulaƙanta su, ya kawo haƙƙin mata daga a daina wulaƙanta mata, in ji ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Sannan don Allah ku daina bata mana ƙasar wannan kafin ko ya cewa ai auren jinsi, ku daina mana haka, da shan giya, shaye-shaye ne, a duk ku daina mana haka. Ƙare mu, ku je ku naku, mu mu je mu namu, kowa da nashi. Ku daina ɓata mana ƙasar mu bayan an gyara mana ƙasar mu. Kuma kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma cewa wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, ma'ana kada ku yi ɓarna a ban ƙasa bayan an gyara ta. To mu ma kar ku ɓata mana ƙasa bayan an gyara ta. Saboda haka dukkanin kowane musulmi da yake irin zaton ya Yahudawa na cewa wai shi ma yana so a yi auren jinsi ne, ana ɗaukan mata haƙƙi, za a ci a ɗaukan musu haƙƙi, to ƙarya ce. Wannan duk ma abun banza ke yi, ba za a ɗaukan ma mata ƴanci, duk ƙarya ke yi wannan. Wai shi a nan nashi yana nuna cewa ne fa yana ƙoƙarin wai ya gyara ne shi a nashi zaton. Duk bai san kuma wai shi gyara yake so ya yi. To wannan ƙoƙarin nashi na ɓata ƙasa ya kasance shi yana ɓata ƙasa ne don ya ga an biye mishi. Shi kuma in ya samu mutane in ya ɓata ƙasar sai su ma su tashi su ɓata ƙasa, ya ga ƙasa ta ɓamu da yawa. To wannan ayan da shi take yi wanda ya zama yana haka. Yasa Allah ya ce wala qila la tufsidu fil ardi qalu inna ma nahnu muslihun. Wasu ce ai su gyara wasu ke yi. Idan muka ce wanda yake akwai shi ana da san yanayin gyara ne. To ita wannan kalma na musulhuna ta kasance tana nufin cewa ne. Kuma mafi girman ɓanna shine kafirci. Kafin manzon Allah ya zo, kafirci shine babban ɓanna, amma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya kawar da shi aka sa sabuwa. To kar ku ga wannan sabon ku fara yi da ita kuma ku dawo kuna ɗan shigo da na da ɗan kafirci kafircin nan, a dawo har a fara yin kafircin. A kan ma a ɗauko. Kawai za a fara yin kafircin. Kuma kafircin ne ta ce babban abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yaƙi da ita, ya rusa ta, ya rugurugu da ita. Sai Allah ya ce la tufsidu fil ardi. Na kada ku ɓarna a bayan ƙasa. Qalu sai su ce ai inna ma nahnu muslihun. Ai mu da kuke ganin mu muna neman a gyara ne. Wani ba abin suka ce. Yanzu suna neman a gyara ne. Ita wannan kalmar ta muslihun malaman nahawu suka ce ta kasance su ana wannan muslihun suka ce ism fa'il ne min aslaha. Yanzu malaman nahawu haka suka ce. Kuma sannan ita wannan silahun an ganta da cewa ne sunan wanda cikin sunayen garin Makka aka ake kiranta. Amma idan silahun nan aka mata kisra kaman sulhu, da kisra yana nufin cewa ne ƙorama. Sannan ya zo a cikin littafin tafsirin Malam Ibn Kasir cewa su wa'annan munafukan da suke zuwa su lallaɓo su je gujin 'yan uwansu kafirai, to in aka ce musu wannan zuwan da kuke yi gujinsu to ɓanna kuke yi, ku daina zuwa. Sai su ce a'a, su ba sun je ba ne don wani munafunci ba ko kuma wani abu ba, a'a sun je ne domin su yi gyara, ba ɓanna suka je ba, gyara suka je yi. Ana zama sai su ce ai sun je su yi gyara ne, in ji wa'annan munafukan haka suke cewa. Abdullahi bin Anas ya ce wannan musulhunan munafukan nan suke cewa shi ne yanzu su fa suna nufin cewa ne sun ce sun sulhu tsakanin mu'minai da su ahlul kitabun nan, kowa ya yarda kowa. Sun je ne don haka, ba don sun je su yi wani abu ba ne, sun je ne don su yi sulhu da su.
In ji su ne, in ji wa'annan munafukan haka suke cewa. In ji Malam Abdullahi bin Abbas. Sannan da fatan Allah ka ɗare mu daga yin ɓanna bayan gyara. Don girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da kuma aya ta gaba.
ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون.
To ala innahum humul mufsiduna walakin la yash'urun. Ma'ana Allah ce, ala, ku saurara, innahum humul mufsidun, su ne suke neman al'umma, walakin sai dai la yash'urun, ba su sani ba, su san da cewa su ne. Don Allah ku sassauta, ku san cewa su ne suke yin wannan ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To kuma, to a ƙarƙashin wannan ayoyin akwai wasu maganganu guda biyu. To magana ta farko shine su waɗannan munafukan sun kasance suna bayyana ɓanna a ɓoye, suna bayyana gyara a bayyane. Ba san cewa duk abin da suke yi ba, duk an sanar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da abin da suke yi. Sannan su wa'annan munafukan, to gyara a gurinsu. To na biyu, tunda muke akan magana ƙwara biyu ko, to a ƙarƙashin wannan ayan, to magana na biyu shine, magana na biyu shine su wa'annan munafukan suna ganin cewa su wannan munafukan ɓanna a gurinsu gyara ne. Mu san cewa wannan nan fa da suke yi ɓanna ba ne, mu san da cewa ɓanna ba ne. Su sun sha gyara ne. Su wa'annan munafukan suna saɓa ma Allah da manzon Allah. Kuma suna ƙin su faɗa gaskiya da kuma aiki da ita wannan gaskiya. Su wa'annan munafukan duk ba sa so su faɗa haka. To a nan za mu dakata da karatunmu na yau. Da fatan Allah ka ƙara mana fahimta da ganewa. Allah ka ƙara mana kaifin ƙwaƙwalwa. Kuma Allah ka ƙara mana basira da ilimi. Allah ka ba duk abin da aka sanar da mu, Allah ka sa mu fahimce shi. Salin alin. Don Allah na roƙe ka, mu roƙe ka don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ba mu lafiya, muka zaunar da ƙasar mu lafiya. Don girman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don Allah ka shiri shugabannin mu da gwamnonin mu, Allah ba su jagoranci.
Amin.
Don girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala nabiyyi al-mustafa al-karim.
Sallallahu alaihi wasallam.
ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إنك لا تخلف الميعاد. حسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم نسألك الجنة ما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار ما قرب إليها من قول وعمل. اللهم نسألك كل خير وسألك منه سيدنا محمد، ونعوذ بك من كل شر واستعاذك منه سيدنا محمد. اللهم افتح علينا أبواب فضلك وخزائن رحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. رب زدنا علما وحلما وعقلا وفهما على قراءتك لكتابك الكريم وكلامك القديم برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
بسم الله الرحمن